Saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Lafiya Jari. Masu kallo, yau Lafiya Jari za ta duba akan abubuwa guda biyu. Za ta duba akan me ke kawo zubar da jini kafin haihuwa da kuma bayan an haihu. Hakan nan kuma za ta duba akan ciwon farfadiya, watan abin da aka fi sani da eclampsia da Turanci. A yau hirar tamu zan tattauna da likitoci guda biyu. Zan tattauna da Dr. Shamsuddin Mahmud, sannan kuma zan tattauna da Dr. Gabari. Sunana Jamila Aliyu, kamar kullum. Yauwa likita, salamu alaikum.
Wa alaikum.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Dama ina ta neman ka tun ɗazu, an ce ka shiga saji. Yau na zo ina son mu tattauna akan zub da jini kafin haihuwa da kuma bayan haihuwa.
Ok, to ba matsala, bismillah.
Masu kallo, yau Lafiya Jari za ta yi duba akan matsalolin da suke kawo zubar da jini kafin haihuwa da kuma bayan an haihu. A yau ina tare da ƙwararren likita, Dr. Shamsuddin Mahmud. Ku biyo mu. Likita, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Likita, wannan zubar da jini gashi dai na ma dai na dai zan iya cewa na datse kama a inda ma ainihin kake yin aikin, saboda na ga abu ne wanda yake kawo ƙalubale babba. Farko, menene yake janyo wannan zubar da jinin kafin a haihu?
So zubar da jini kafin a haihu, abin da ke janyo shi yawanci abubuwa ne guda biyu. Shine wanda da Turanci na farko muke cewa placenta previa, shine idan mabiya ta zo take a ƙasan mahaifa. So a kowane lokaci tana iya yagewa. To idan ta yi wannan yagewar, so jini yana iya zuba. Sannan wani lokaci yana iya zama jinin da mace za ta gani yana zuba, akwai wanda kuma yake a ɓoye, shine wanda yake zama conceal. To shine wannan. Abu na biyu kuma shine abruptio placentae. Yawanci shi kuma abin da yake jawo shi shine shi ma idan mahaifa ta yage kafin wato naƙuda Eh, ta zo.
ta zo.
Shi kuma yawanci kamar hawan jini, mata masu hawan jini wanda yakan iya kai su ga jijjiga, sukan zo da wannan zubar da jini. Sannan a bayan nan zai iya zama yaron yana cikin haɗari, uwar ma tana cikin haɗari. So da dama abin yana iya ƙarewa ko dai a mata aiki idan yaron yana da rai, ko ba shi da rai sai mu san yadda za mu yi ta haihu da kanta.
To misali mace ta fara jin naƙuda, ka gane, tana gida sai ta fara ganin jini. A wannan lokacin me ya kamata ta yi? Misali ba inda bayan da za a yi ta kawo kanta asibiti a wannan lokacin.
Eh to, yawanci abin da ɗaya daga cikin dalilin da yake jawo mutuwar mata shine kamar aka ɗauki zubar da jini delay, jinkiri. So tun farko bai kamata a ce mace tana da ciki an bar ta sakaka ita kaɗai ba. Abu da ya dace shine ta nemi wanda zai taimaka mata a kawo ta ga asibiti mafi kusa domin a san abin da ya dace. Saboda idan na ce su zauna a gida, kin ga ba wanda zai ba da wata ingantacciyar mafita. Saboda haka abin da ya fi muhimmanci ya zama cewa a kowane lokaci tana da wanda contact wanda za ta iya samu a yi sauri a kawo ta asibiti. Shi ne kawai mafita.
To wanda ka ce na farko, ka ce misali akwai wannan idan mabiyiya tana ƙasan mahaifa. To akwai wani abu da ake iya ganewa a san cewa mabiyiya tana ƙasan mahaifa kafin haihuwar ta zo?
Akwai abubuwan da muke kira risk factors. Kamar mace da take da ta haihu da yawa.
Kamar nawa?
Kamar daga biyar zuwa sama. Wani lokacin mahaifar tana iya zama a ƙasa. Kin gane? Sannan abu na biyu, idan mace tana da kamar fibroid.
Shine ƙarin mahaifa. Ya zama ba inda mabiya za ta zauna, sai ta zaɓi ƙasan ta zauna. Su ne wannan dalilan da kuma farko farkon ciki. Abin da suke fara gani, akwai abin da muke kira warning bleeds. Mace tana iya zubar da jini wani lokacin, musamman tsakiyar cikin. Kin san ciki mun kasa shi zuwa wata uku uku.
Eh, na farko, na tsakiya da na ƙarshe.
Yawwa, exactly. So sannan yawanci jinin ba zafi. Shi abruptio za ta ji cikin ya ɗaure, yana zafi. Amma in placenta previa ne, ba zafi cikin, jinin yake zuba. So abin da muke yi yawanci shine scanning yana taimakawa.
Ok, ku gano mabiya inda take.
Idan aka yi scanning, Yawwa, idan aka yi scanning to yana nunawa a inda mabiya take.
Ok. To misali kamar yadda na gaya maka, an yi scanning ɗin an gano, amma kuma still tana gida. Akwai wata alama, ka gane, da za ta gane, wacce da ta gani za ta san cewa eh, tana cikin wannan ƙalubalen?
Eh, ai duk wata mace mai ciki idan ta zubar da jini, ko yaya yake ko a wane level yake, saboda idan a farko ne zai iya zama ectopic pregnancy wanda baya cikin mahaifa. Zai iya zama ta samu miscarriage. Zai iya zama ba wai wani abu ba ne. Wannan kawai hanya mafi sauƙi ta taho asibiti a duba ta shine, ba abin da za a ce in ta ga kaza ta ga kaza. In dai ta ga jini ya fita, ta zo asibiti.
Ko yaya, ko mun ƙanƙantarsa.
Ko yaya, ta zo asibiti likita ya duba ta, shine hanya mafita mafi sauƙi.
To kamar in mace ta zo da irin wannan, wani taimako kuke bata na gaggawa?
Eh, taimako na gaggawa shine, kin san abu na farko shine a sa mata cannula guda biyu, a sa mata ruwa, a ɗau jininta, a gwada shi, a ga wane iri ne, a samo jini, sannan a gwada PCV ta, a ga jininta da wane percentage ya sauka, wane percentage take buƙata, ma'ana a stabilizing ɗin uwar. Kin gane? Shine abu mafi mahimmanci. Sannan ya danganta, idan kamar placenta previa ne ya zama yana dab da term, ya kai kamar sati 36 ko 37 za ta iya haihuwa, sai mu san abin da za a yi. Amma yawanci placenta previa in dai har ya kai ƙarshen dab da haihuwa, yawanci aiki ake yi. Dalili kuwa shine idan sun haihu yawancinsu suna zubar da jini da yawa.
Wace muhimmiyar shawara ko kira kike da shi wanda zaka ba su, musamman ma dai kaga wannan abu ne wanda yake da ƙalubale?
So mata masu ciki, daga lokacin da kika ga cewa kin yi missing period ɗinki, ciki ya shiga, abu mafi sauƙi ki je asibiti likita a duba ki, a tabbatar baki da wata matsala da tana iya haifar shafar ki ko ta shafi ɗan da yake cikinki.
To likita, godiya miki. To masu kallon mu, bari mu je mu ji daga bakin wanda suke da wannan matsala da kuma ma'aikatan gurin, mu ji me za su faɗa.
To bayan na haihu, bayan ma an gyara musu jikinsu haka duk an sa musu kaya, ni ma na sa. To kuma sai jini.
Jini kamar yaya?
Jini kawai na kwanta haka. Sai bleeding haka.
Kin fara hutawa.
Eh, na huta.
Kamar da awa 1 ko minti nawa?
Bai fi minti 15 ba.
Da haihuwar gaba ɗaya. Mahaifa ta faɗo?
Ta faɗo komai da komai.
Kin yi wanka kin kwanta ko kuma kawai dai kin kwanta ki ɗan huta?
Eh, ban yi wanka ba a lokacin. Dama ina ɗan jin jiri haka, sai na ce ba zan yi wanka ba sai na ɗan huta, na ɗan goggoge jikina haka.
Sabida gajiya.
To na sa kaya kawai sai na ji jini yana ambaliya.
To Malama Mariya, ga ki ga masu kallo.
Gaskiya kira da zan yi daga masu haihuwa tun daga kan ta farko har izuwa ta 10, in dai su dan sun ji ciwo kar su tsaya su haihu a gida, su taho asibiti saboda samun matsala irin tawa. Dan gaskiya na sha wahala kuma na ji fargaba tun da ban taɓa yi ba.
To masu kallon mu, yanzu kuma za mu ji daga bakin likita. Mun ji matsalolin da suke kawo zubar da jini kafin haihuwa, to kuma bari mu ji wa'anne ne kuma suke kawowa bayan an haihu. Likita, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To likita, muna son mu ji wane kuma ƙalubale yake da mun tattauna akan kafin haihuwa, to kuma bayan haihuwa fa?
Me ƙalubalen da yake tattare da zubar da jini bayan haihuwa?
Bayan haihuwa gaskiya mata suna cikin haɗarin zub da jini, tunda ita kanta naƙuda normal akwai zubar da jini a ciki. Yawanci abubuwan da suka fi jawo zubar da jini abubuwa ne guda huɗu. Na farko shine a ce a lokacin da mace take naƙuda, mahaifarta tana murɗawa ta saki. So wannan murɗawar da take da ta saki tana koma girmanta na da ta ragu. To idan bata wannan raguwar ba, wanda muke kira uterine atony, in bata ragu ba, to yana sa wato jini ya ci gaba da gudana.
Bayan an haihu?
Bayan an haihu. Idan wannan mace za ta ji daga ƙasan mararta abin nan ya yi fam fam fam. Mahaifar ta yi fam fam. Bata contracting ba, bata motse ba gaba ɗaya. So jini zai ci gaba da gudana.
Immediately bayan haihuwa ko kuma sai ta ɗan wasu kwanaki?
Yawanci Ana raba zubar da jini bayan haihuwa into primary, wanda ya afku awa 24 kafin haihuwa, da wanda yake aukuwa abin da ya wuce awa 24 bayan haihuwa.
Kamar kwana 2 zuwa 3.
Eh, secondary postpartum hemorrhage. Amma wanda ya fi faruwa shine wanda mahaifa ya zama bata motse gaba ɗaya ba.
Shine kafin awa 24 ko kuma bayan?
Shine yana faruwa ne cikin awa 24.
Ok, na gane.
Sannan abu na biyu shine idan lokacin da abubuwan da suka biyo mahaifa mabiya, idan wani daga ciki ya maƙale, to shi ma yana jawo zubar da jini. Sannan abu na uku, akwai mutanen da suke da matsalar jini, amma wannan sau da yawa ba mu fiye samun sa a nan ba, wanda ko da yankewa suka yi, jinin su baya tsayawa.
Jini baya tsayawa. Eh, na gane.
To su ma wa'annan idan sun haihu suna da yiwuwar Suna da yiwuwar su zubar da jini.
Samun wannan matsala. To wani
Sannan kuma abu na ƙarshe shine wanda kamar normal ne amma kuma yana iya zama hatsari, idan mace gurin naƙuda wasu sassan jikinta na iya yagewa, kamar shi cervix.
Kamar ina?
Akwai abin da muke kira cervix. Kamar a cikin gabanta tana iya samun yanka ta ƙaru ko mu ƙara ta ko ta ƙaru da kanta. Shi ma wannan Daga kowane ɓangare.
Daga waje ko daga ciki?
Shi ma wannan yana ja zubar da jini. Wayannan su ne abubuwa guda huɗu da suke jawo zubar da jini.
Da suke suke janyowa. To wane ƙalubale yake ɗauke da shi na bayan haihuwa?
Abu mafi mahimmanci, idan wannan ya faru a asibiti, ba matsala ba ne babba, saboda muna sanin me za mu yi. Yawanci sun fi zuwa daga gida, a ce mace ta haihu amma mabiyiya ta ƙi fitowa ko kuma jini bai tsaya ba.
Jini bai tsaya To wannan wane ƙalubale ake ɗauke da shi? Misalin mace ta haihu a gida kuma aka ga wannan abun, kafin in ba a zo asibiti ba, me kake tunanin zai iya faruwa?
Eh, abin da zai faru shine za ta yi ta zubar da jini har jinin ta ya ƙare kuma ta mutu. Shine kawai abin da zai faru.
Shine ƙalubalen da yake ɗauke da shi.
Shine ƙalubalen da yake ɗauke da shi, ba wani abu, no other option about it.
To me ya kamata su yi a kare kai daga wannan?
A to, abu mafi mahimmanci, duk da naƙuda komai yana hannun Allah, mace na iya haihuwa ma kafin ta zo asibiti lami lafiya. Amma tun da wa'annan a asibiti ƙwararru ne masu lura da mutum, ina ga abu mafi mahimmanci a ce mace ta haihu a asibiti a wajen ƙwararru. Akwai midwives, akwai doctors, akwai a likitocin ma mataki-mataki za su lura da ke. Ina ga zai fi sauƙi. Kuma ga jini, sannan idan abin ma ya fi ƙarfin wajen ɗakin naƙuda, ko tiyata ma a iya shiga domin a tsayar da zub da jini.
Ok, wani lokacin takan kai har da sai an wa mace tiyata?
Wani lokacin takan kai har ga wannan.
Me main abin da yake janyowa a kai har ga haka?
Shine kamar idan mace yanzu ta yi ta naƙuda, ta yi ta naƙuda har ta samu abin da muke kira uterine rupture. Ma'ana uterus ɗinta ya yage. Kin ga wannan Eh, daga cikin mahaifa ta yage.
Daga cikin mahaifar tata?
Kin ga wannan ba wata mafaka, ba wata mafita, sai dai an shiga an yi aiki.
Aikin ya za ku yi aikin? Ɗinke ta za ku yi ko kuma me? Ko cire ta za ku yi?
Ya Ya danganta da abin da muka gani. Wani lokacin idan ya lalace, damage beyond repair, sai dai a cire.
A cire a yadda mahaifa?
Eh, amma za mu yi wa su 'yan uwanta bayani, saboda idan ba a yi hakan ba za ta yi ta bleeding ne har ta mutu.
Har ta mutu.
Eh, sannan wani lokacin kuma idan yangan bai da girma, za mu ɗinke mu gyara. Sannan sau da yawa wannan lokacin za ki samu shi jaririn bai da rai.
Yawancin hakan ta faru?
Eh, jaririn ba zai zo da rai ba.
Sabida ta riga ta wahala, ta yi doguwar naƙuda a gida.
Ta yi To shi sa ai nake ta nusar da ke cewa abu mafi mahimmanci ya zama akwai asibiti mafi kusa da za a je a nemi taimakon farko, saboda shi ne kawai mafita, ba wata dabara da za a zauna a yi.
Gaskiya ne.
To kuma akwai wasu magunguna da kamar mace za ta sha kafin wannan lokacin wanda za su taimaka mata kar wannan abin ya faru? Ko kuma kawai dai abin in ya zo ya wannan?
Ba wani magani da muke bayarwa gaskiya.
To shi wannan ɗin zub da jinin akan gaje shi ne, kamar babarka tana yi kai ma za ka iya yi ko kuwa?
A'a, ba wannan magana.
Kawai dai shi ma yana zuwa ne?
Ba ma haka ba, ita kowane ciki da yanayin da yake zuwa. Zai iya yiwuwa mace ta ce ai a gida nake haihuwa kullum lami lafiya, wannan ma a gida zan haihu, amma kuma abu yana hannun Allah sai ya zo daban.
Na gane. To a wane mataki kuka fi samun wannan?
Kin gane?
Misali kamar haihuwar farko, haihuwar kamar daga ɗaya zuwa uku, ko kuma kamar wacce ta haifi 'ya'ya 10?
Yauwa, kin sauka a daidai wajen. Biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Saboda me? Saboda ki ɗauki kamar mahaifa balan-balan ce, tana girma ta ragu. To kin ga ta buɗe ta sake, ta buɗe ta sake kamar sau barkatai.
Daga ƙarshe sai ta fashe.
Daga ƙarshe ta gaji. Shine bayanin.
To yanzu me za ka ce da masu kallon mu, musamman me ya kamata su yi don su kare kansu daga wannan matsala?
To masu kallo, abin da nake gani mafi muhimmanci shine ya kamata a ce kuna yin awo a lokacin da ya dace, kuma shawarwarin da likitoci suke ba ku kuna bi daidai gwargwado. Sannan idan kuka ji alamar naƙuda, duk wata mace da ta taɓa haihuwa da ma wacce ba ta haihu ba ta sani naƙuda, za ki ji cikinki yana murɗewa, yana saki, yana murɗewa, yana saki. Daidai lokacin da ya kamata a ce kin haihu, ciki ya kai misali kamar wata 9, to sai ki taho asibiti mafi kusa domin neman taimako.
Masu kallo, Dr. Shamsuddin kenan, kun ji shawarwari da ya bayar tare da fatan za a yi ƙoƙari. Har kullum dai su likitoci kiransu ko yaya ka ga wani abu wanda ba daidai ba, ka yi ƙoƙari ka je asibiti. Amma abu mafi muhimmanci ka je awo, a je awo shine babban kira, kuma kamar yadda aka faɗa rigakafi ya fi magani. Ku biyo mu don ku ji daga waɗanda suka samu waɗannan matsalolin me za su ce.
Na fara zubar da wani ruwa ne a jikina. To shine sai muka yi maza, akwai asibiti a kusa da mu inda nake zuwa awo, Mammallo. Sai muka tafi, na je na gaya musu. To sai suka ce maza maza a lokacin in je in yi scanning. Sai na je na yi scanning. Sai aka ce bebin lafiya ƙalau, komai lafiya, amma sai suka bani magani. To bayan nan kuma da daddare kawai sai na farka na ji ni cikin jinin. Shi ma.
Gaba ɗayan jikinki?
Eh, kawai na ji ni cikin jini ɗumi.
Eh, na gane.
Muka tashi na je na tsugunna, nan ma wani ya faffaɗo. To daga nan lokacin ƙarfe 1:30 aka ƙara ɗauko ni, da an ce ma a yi maza a kai ni nan dai Bamalli Nuhu. To muka je sai suka ce ba sa karɓar masu ɓari, tafi wani asibitin ko Murtala. To kawai sai muka yo nan tunda ina da kati na a nan.
Kamar yadda muka gaya muku za mu kawo muku hira da Dr. Gabari akan kuma ciwon jijjiga. Bari mu leƙa mu ji shi kuma me zai ce. Ku biyo mu. Likita, ka ji dai shi ma wannan ciwon na jijjiga yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke ba mata ƙalubale. Kamar yanzu ma kaga da na shigo dai shi kai ma na ganka dai duk kana ta kai kawo a kansu. Asalin dai wannan me yake kawo wannan jijjigar?
To masu sauraro, assalamu alaikum. Wato shi ciwon jijjiga yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ma janyo mata masu ciki suke rasa rayukansu.
Ita jijjiga.
Eh, jijjiga. Na farko zub da jini, sannan kuma sai jijjiga na biyu. Eh, that is in an ɗauka a Najeriya gaba ɗaya kenan yawa.
Okay. Eh, na gane.
To yawanci dai abin da yake kawo jijjiga kamar yadda kika faɗa, mai ciki ce take yin jijjiga. Yauwa, so abu na farko shine mai ciki, kuma yawanci ya kasance cikin fari. Eh, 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 masu cikin fari.
Yawanci an fi samu a fari?
Ko kuma a yawanci waɗanda suke ɗan da yake cikinsu ya fi ɗaya.
Okay.
'Ya'ya biyu, uku, eh, irin wannan, eh.
Biyu ko uku?
Ko kuma akwai wani yanayi na ciki ne yake shiga amma kamar za mu iya cewa bara gurbi ko mene a turanci ana ce masa molar. So shi ma yawa, eh, yana kawowa.
Okay, shi ma yana kawowa?
Yawanci dai isa shi daga farko jini ne yake hawa yawanci.
Eh.
To idan ba a samu an lura sosai ba, to kuma daga nan sai a jijjiga.
Daga kamar wata nawa ake samun wannan matsalar?
Eh, ai kin ga shi wanda na ga na yi miki bayani kamar mai mola, shi wani daga wata 2, wata 3 ma sai ya zo. Eh, amma ita jijjiga yawanci ba ta da wani lokacin da za mu ce ta fi zuwa lokaci kaza ko lokaci kaza. Akwai ƙididdiga, amma dai ba mu da ita a yanzu. Amma mace mai ciki za ta iya jijjiga kowane lokaci.
To sai me kuma?
Eh, to idan Eh, wasu idan an ci gaba, in cikin yayi nisa, za ki ga suna kukumbura.
Su ne manyan?
Eh, suna kukumbura jikinsu.
Kumburin wani iri? Ka san akwai na kafa ko kuma duk jikinsu ne za su kumbura?
Ai idan aka fara, yawanci din sukan dan fara daga kafan, amma idan aka ƙyale zai tafi, zai tafi, sai su zo gaba za ki ga gaba ɗaya.
Ko sun daina cin gishiri.
Ai wannan ba gishiri bane. Eh, gishiri muna faɗa ne dai saboda akwai alaƙa da yake kawa da hawan jini. Amma ba kada mu bi nan saboda kada kuma su je kin gane yawa wani a ce ba shi da hawan jini ya ce ya tafi kai gishiri. Ba mu da wannan yawa. Idan aka fara, kamar yadda na gaya miki tun farko, hawan jini ne yake kawa yawanci.
Eh, na gane.
Idan aka bi shi aka yi maganin su, to insha Allahu ana samun waraka, baya tafiya ga jijjiga. Amma akwai wanda zaki ga ana ta fama, hawan jinin ne yayi wani ma sa'in sai dai kiga ciki wata 5 sai mu ce a rabu da shi.
A cire cikin?
Eh, a rabu da shi saboda lafiyar ta ita ce. Eh, saboda idan ta yi jijjiga, to ai ba ta ciki ake ba yayin da mace jijjiga, ta rayuwar ta ake. Kuma abu ne mawuyaci. Na gaya miki cewa yana ɗaya daga cikin abubuwa na biyu banda zubar da jini wanda yake kashe mata masu ciki.
To akwai wani kira kamar da za ka yi wa mata wanda ya kamata a ce sun lura da shi, wanda za su kare kansu daga wannan jijjigar?
Na farko dai shine cewar ya kamata shi awon nan a daure a dinga zuwa awon nan.
Shi ne abu na farko.
Yau, eh, abu na farko, saboda idan mace ta je wajen awo, kamar yadda na gaya miki, kin ga anan za a auna jininta. Kuma idan ta je awo akwai 'yan shawarwari da za a bata. Idan mace ta je awo, za a, kamar yadda na gaya miki, ta yi ciwon kanta ba na shan Panadol ba ne. Yawa, kamar yadda suke makalewa a gida su aika ₦20 a sai Panadol a zo. Yawa, za a yi banda yawanci masu zuwa awo, masu kallon mu za a san wani lokaci in suka je, banda awon jinin kuma za a ba su wani abu tsinke a ce su je su yi fitsari a gwada, wanda duk yana taimakawa ne wannan a ga me yake faruwa, saboda ta hanyar fitsarin za a iya gani cewar eh, banda hawan jinin, to ai tana gabar fadawa hanyar jiga.
Ana iya ganewa.
Eh, akwai wani gwajin fitsari da ko yanzu ana muna da strip da ake bayarwa. Eh, mace zo muna gani jinin ta ya hau, za mu bata wannan.
To masu kallon mu, tare da fatan kuna biye da mu kuma kun ji muhimman shawarwari da Dr. Gabari ya bayar. Tare da fatan za a yi ƙoƙari a ɗauki wannan shawara kuma a yi amfani da ita. Sannan kuma kamar yadda ya kira awo, a yi ƙoƙari a rinka zuwa. Awo, a yi ƙoƙari a rinka zuwa. Tare da fatan za a ji wannan shawara kuma za a yi ƙoƙari a yi amfani da ita. A madadin babban bakon nawa Dr. Gabari, ni Jamila Ali Abubakar nake cewa ku kasance cikin wani shirin insha Allah. Masu kallo, kun ji dai hira da kuma tattauna da muka yi da Dr. Shamsuddin da kuma Dr. Gabari, kuma kun ji irin shawarwari da suka bayar, kuma da irin ƙalubale da ake samu, musamman ma dai wayannan cututtukan duk guda biyu. Idan mace ta yi awo a wani gurin, to idan za ta je haihuwa wani gurin, ta tabbatar cewa ta ɗauki takaddunta na wannan gurin don a san me take ɗauke da shi kuma wane mataki za a ɗauka a kanta. Kuma kun ji irin ƙalubale da waɗannan cututtuka suke ɗauke da su, musamman waɗannan cututtuka su ne jagaba wajen kisan mata. Ya kamata a yi ƙoƙari a ɗau waɗannan shawarwari kuma a yi amfani da su. A madadin manyan baƙin nawa Dr. Shamsuddin da Dr. Gabari, ni Jamila Ali Abubakar nake cewa mu haɗu a cikin wani sabon shiri insha Allah.